Safe zan koma in zauna. Ran nan sai ya ce a ce mishi in zo. Da na zo sai ya ce in gaya mishi ya nake yi a rayuwana daga safe zuwa kwanciya. In ce ranka ya daɗe, ya ce na'am, ni ɗan sarki ne kuma Talban Zazzau. Amma yanzu a gabanka ni Abdulkarim Aminu ne sannan Talban Zazzau. Amma in mun fita ofis yanzu na hau mota na nan taka za ni Zaria, in ka ce in zo zan zo maka a Talban Zazzau na Abdulkarim Aminu. Sai ya ce me nake nufi da wannan Hausan? Na ce to a yanzu ni ma'aikacinka ne, a kawunka ne, za ka aike ni zan zo. In ma ka aiko a ofis ɗina in zo, in saƙo na zuwa ya ce na gaya mashi zan ce gani, saboda na san dokan aiki. In ko zan fito daga Rimi ne, to rawani na rigan sarauta na sai in sa rimin tsiwa na kafa kusa sai in zo maka. Sai ya ce to na amince maka yau duk abin da za mu yi da kai, ina ce za ka nuna min sarauta ne.
Ga bayani zan yi kujiya, 'yan ƙasar Zazzau Zaria, birni da ado da kwalliya, kogin ilimi da tarbiya, waƙar su na zo Zambiya, na zo yaba wata ƙungiya, wannan da ake mainkiya. Ƙasar Zazzau jiya da yau, ita ce yau zama tambura, ƙungiya ce ta fata.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda wannan shafi mai albarka muka saba kawo muku tarihin malamai, sarakuna da kuma al'adun gargajiya na ƙasar Zazzau masu kyau. A yau a tare da ni akwai mai girma Wamban Zazzau Alhaji Abdulkarim Muhammad Aminu da za mu yi program da shi, kuma za ku ji takaitaccen tarihin rayuwar shi da bakin shi. Ranka ya daɗe, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko tarihi na, ni Alhaji Abdulkarim Aminu an haife ni a Sabon Garin Zaria ne ranar 9 ga wata 6, 1948. Lokacin nan mai martaba Sarkin Zazzau Aminu yana iyan Zazzau. To a nan na fara yin makarantar allo na makarantar Malam Nayako da Malam Hamza a Warari Street. Daga nan kuma na shiga makarantar primary school a Muciya, a primary school na Sabon Gari, inda yake nan ne aka yi Rex Cinema. Daga nan na fara karatu na, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Sarkin Zazzau Aminu sarautar Zazzau 1959, sai na bar can na dawo cikin gari. Sai muka buɗe wannan makaranta na Sambo Primary School na fada a aji, farkon aji da muka fara. Da muka fara buɗewa muka shekara 4, ana kiranta Primary School number 4. Daga nan ne kuma aka yi mana jarabawa, sai na tafi Soba, sai na primary school, makarantar 'yan mata yanda yake a yanzu. Wannan boarding school ne na zauna a nan da shekara 2. Daga nan kuma 1963 sai na tafi Giwa Senior Primary School on transfer. Ina can kuma na zauna nan har zuwa 1965, 1965. Daga nan kuma muka ɗauki jarabawa sai muka zo Business Secondary School wanda take shine Alhuda Huda yanzu. Yawwa, daga form 1 zuwa form 5 na shekaru a nan. To na gama 1966 zuwa 1970 sai na zo Zaria Local Government. Mai martaba Sarkin Zazzau Aminu ya ce in je nan in kama aiki a ofishin sarki. Nan na kama aiki, ina aiki shekara na 15 ina aikin mulki. Na lokacin nan kuma na lura da Form A da B, C of O, motor gauge, change of ownership, sannan kuma quarry license wanda ake ɗiban yashi da duwatsu daga koguna. To ina nan, daga nan kuma sai na tafi course a Polytechnic na Kaduna, CAPS, College of Art and Business Administration. Na dawo kuma na sake dawowa na ofishin sarki. Sai da na shekara 15 ina aikin mulki, amma ina zuwa ofisoshi daban a aro in je in dawo. Na yi aiki a ofishin iya, na yi aiki a ofishin Wamban Zazzau mai girma Sani Mai Gamo, na yi aiki a ofishin Magajin Malam, Chief Education Officer a matsayin staff officer har sau biyu. Na kuma yi aiki a staff officer na local government, na karɓa a hannun Umar Mijin Yawa. Shi kuma daga nan, to daga nan ne na shekara 15 sai na koma aikin kuɗi, treasurer, yau ma'aji. Lokacin da iya Alhaji Nuhu Bayero, Allah ji kanshi, yake chairman Service Commission. To a lokacin nan ya ce tun da na yi aikin mulki matsayina ya kamata in koma in koyi aikin kuɗi, don ƙarshen abin da kawai zan ƙare a hakimci ne. To hakimci ko in ya zo zai zamana yana aikin kuɗi ne, aikin mulki ne. Shi ne ya ɗauke ni aka kai ni Birnin Gwari as acting treasurer, yawwa, a 1988. Yawwa, ina can ne mai martaba Sarkin Zazzau ya bani talban Zazzau 16 ga watan 6 ran Juma'a, aka naɗa ni tare da Yusuf Ladan, Allah ji ƙanshi, ma'ajin Zazzau. To daga nan ne na fara aikin ma'aji, sai na shekara 20 ina ma'ajin local government. Na kuma zauna ina aikin ma'aji local government 10 na zauna aikin ma'aji. Na zauna Zaria local government ina acting a mataimakin ma'aji ne, amma daga nan sai na tafi Birnin Gwari na zama acting treasurer ma'aji. Ina talba na. Daga nan kuma na dawo Turunku na buɗe na zauna a ma'aji shekara 4. Daga nan kuma na tashi na dawo Soba da shekara 2. Daga Soba na tashi na koma Kaduna South ta Kudu. Na koma Kaduna ta Kudu na zauna nan kuma shekara 2. Daga nan kuma na taso na zo Ikara shekara 2. Daga Ikara na je Kubau local government shekara 2. Na kuma zauna a Sabon Garin Zaria shekara 1. To sai zan yi ritaya, sai na gaya mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ji ƙanshi, Alhaji Shehu Idris. Sai ya ce to saboda fansho na a don karɓa a Zaria. Shikenan na dawo Zaria local government na yi ritaya. Shikenan daga nan ne sai ya ce in rubuto takarda zai bani hakimci na ƙasa. Sai ya kai ni Turunku. Na shekara 3 a nan. Na shekara daga nan kuma ya sake tada ni ya kai ni Tsibiri na shekara 2. Daga nan kuma ya tashi ya kai ni Giwa. Hakimi na gaji Sa'in Zazzau Alhaji Umar Aliyu, wanda na gaje shi a Giwa, sai da na shekara 15 ko 14 ina hakimci. Yawwa, to daga nan ne da na yi ritaya a aikin hakimcin kuma sai mai martaba Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli ya ce to tun ina da yaro yana tuƙa ni muna zuwa abin nan muna tare da shi, ya kamata in ajiye aikin tun daga ciwon ƙafa lalura ga kuma tsufa, tun da yanzu bana ina da shekara 78. Yawwa, an haife ni 9 ga watan June 1948. To shi kenan aka ba Uban Doma sarautar Giwa, ni kuma na yi ritaya na dawo na zauna a gida. To a lokacin nan ne da nake zaune, mai martaba sai ya ce to kada a ɗauka a ce na bar sarauta ne na zauna a gida ba komi, a hawan sallah ko wani sha'anin fada in sa wakili na, shine sai na sa Hassan, gashi nan. Yawwa, yanzu shine in za a yi hawan sallah shine zai wakilta na.
Wato duk wani program dai in Allah bai ya sa ba a ganka ba, in aka ga Hassan.
Yawwa, ya shafi hawan gargajiya wani abu, amma na aikin ofis na Giwa local government Uban Doma shi ke yi.
Amma shi Malam Hassan shi ke
Shine wakili ne yanzu ma
wakilin Wambai.
Yawan bai, yawwa, ƙwarai.
Ranka ya daɗe, sakamakon gogewa a sha'anin aikace-aikace da aka yi daga nan zuwa nan, daga wannan local government zuwa wannan. Ranka ya daɗe, ya kake ganin aikin gwamnati a wancan lokacin da kuma a yanzu?
Eh, ba a matsayina ni tun da ake min tambaya a kaina ne, ba wani canji da yawa saboda dokokin ko sharuɗɗan da aka shimfiɗa a kan aikin local government to ba a canza ba. Sai dai yawan lokacin da na yi aiki ba mu da yawa.
ma'aikatan. Yanzu ko an yi yawa. Kuma da can ba a tafi course game da sha'anin aiki na local government ba. Ana bin shekaru da shekaru ne, daga wane sai wane sai wane. To in aka dawo, kowa zai je post ɗin shi ya dawo. Don aka dawo, da za a ga mutum shi kaɗai ne yake teburin shi, in zai je course sai ya ce wane ya riƙe mishi aiki. In ya riƙe mishi ya dawo zai karɓa. To sai ya zamana an je an yi karatu. Masu intermediate za su ga su biyar, masu NND sun su biyar, masu diploma in local government su biyar, ADLG kaga duk suna da yawa. To ofisoshi kuma da guda guda shida ne, aka dawo da su su guda biyar. To sai ga teburi ɗaya mutane uku suna aiki, amma duk iri ɗaya gaban su. To amma ba wani canji, ayyukan suna nan a yanda suke. Amma ni aikin da nake a lokacin da na zana muku ɗazu guda biyar ɗin nan, duk shi ne aka ɗauka aka mai da shi local government chairman yake yi. Yanzu ana ƙwace waɗannan aikin a hannun chairman, aka dawo da su local government, aka dawo su Emirate Council, to local government ba za ta yi wani aiki ba. Shikenan, dama na bar aikin mulki na koma aikin ma'aji, na cigaba da aikin ma'aji. To saboda haka nan sharuɗɗan aiki na nan, wanda ya yi karatu za a ba shi aiki shi na karatun da ya yi, wanda bai yi ba, ba wani nuna bambanci. Amma in mutum ya bi doka ya kuma iya aikin, babu shakka za a ba shi aikin shi kamar yadda ake yi da. Amma mutum bai zuwa aiki, ba wani abu, to sai ka ji yana cewa a ba shi. To shi ne ya ja ma kanshi dalilin da ya sa ba a ba shi aikin ba.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda ya yana aiki a ƙananan hukumomi daban-daban, shin ranka ya daɗe, meye matsayinka a waɗannan wurare daban-daban?
Mene?
A matsayinka na wanda ka yi aiki a wajaje daban-daban na local government, ƙananan hukumomi daban-daban, menene matsayinka a wannan?
Matsayina local government ma'aji ne nake yi, ba hakimci ba. Amma na tambaya na gaba zai zo inda na zama hakimi na bar aikin ma'aji da na kana ma magana akan aikin ma'aji ne da na yi na shekara 20 ko aikin local government?
A ƙananan hukumomi daban-daban, ya aikace-aikacen su? Saboda an yi a wannan, ƙila ka ga nan ya bambanta da
To na farko, a duk garin da na je sai in tarar mutanen garin al'adunsu daban ne, ra'ayinsu daban ne, yanda suke so. To ni da na je ina zuwa sai na ɗauki abubuwa muhimmai. Na farko, in garin akwai sarki, zan girmama sarkin, in sa kuma rana muna aikin zan je in gaishe shi. Ina zuwa gaishe ka Talban Zazzau lokacin ina Talba. Sannan ma'aikatan local government nan, duk sharuɗɗan da na samu in ina ma'aji ana cirewa ana ba emirate, ofishin hakimi, ana komai da komai, na riƙe musamman na kyautata musu. Sannan duk ma'aikatan local government kuma, misali zan baka, ina Birnin Gwari, grant ɗinsu ₦900,000 ne. Yanzu ko grant ɗinsu miliyan 150 ne. Saboda haka nan, saboda sun cika sharuɗɗan da gwamnati take so a ba local government ko 100%. Na farko, population, yawan mutane. Na biyu, akwai kasuwa da ake ci ana tara revenue. Akwai asibitoci da aka yi a garin Dakatai, wanda yake akwai asibitoci wanda za su ɗauki mata masu unguwar zoma wanda za su zo haihuwa da sauransu. Sannan kuma akwai firamare, makaranta da gidan headmaster da waɗannan da gidajensu da komai da komai. Sannan na uku kuma akwai gidajen baƙi da za a yi in ma'aikatan local government sun zo za su zauna a ciki. To shi ne gwamnati za ta ba da 100% na grant da ake bayarwa ni a sani na na da a lokacin, wanda yake in za a zo za a je Department for Local Government na Kaduna, za mu zo, kowane chairman zai zo a zauna a tebur na gaba, kujera, ma'ajin shi na bayan shi. Lokacin da mu local government 23, to za ku ba grant ɗinmu za mu karɓa. To lokacin nan ne zan zo in biya albashi 25 ga wata a Birnin Gwari, in biya ma'aikata. Sannan in cire na ofishin mai martaba sarkin Birnin Gwari, Allah ji ƙanshi, in bashi nashi, in cire na education, sannan in cire na biyan 'yan kwangila, sannan in cire albashin watan gobe 25 ga wata lalle in biya. Sannan kuma Sauran kuɗin a ajiye interest, in wani abu ya taso an foreseen za a yi amfani da shi. A lokacin duk zan yi a cikin naira 900,000 ne. To kaga yanzu shekara 35 kenan. Yanzu tana karɓar miliyan 150. To a lokacin nan kuma da nake zaga local government, Kaduna South miliyan 100 take karɓa. Sabon Gari local government miliyan 100 take karɓa. Zaria local government miliyan 100 take karɓa. Kubau local government miliyan 100 take karɓa. Ikara local government miliyan 100 take karɓa. Kaduna South kuwa, saboda yawan kabilu da masaku da sauransu, suna karɓar miliyan 130 a lokacin. Duk na aiki a lokacin su. Bisa wani in na je zan yi bi doka, zan yi biyayya, zan kuma saurari abubuwan ko zan bi ƙa'idan. Amma ma'ajin da ya zauna kafin ya zo, in yana waɗansu abubuwa bai karɓu ba ko bai bi doka ba, ni ba zan yi ba. Ni zan bi abin da ake yi ne. Domin akwai lokacin da nake Kaduna South. South shi ne yake chairman, sai bai ja wanda jikin shi ba. Na gaishe shi da safe, zan koma in zauna. Ran nan sai ya ce a ce mishi in zo. Da na zo sai ya ce in gaya mishi ya nake yi a rayuwana daga safe zuwa kwanciya. In ce ranka ya daɗe, ya ce na'am, ni ɗan sarki ne kuma Talban Zazzau. Amma yanzu a gabanka ni Abdulkarim Aminu ne, sannan Talban Zazzau. Amma in mun fita ofis yanzu na hau mota na nan taka za ni Zaria, in ka ce in zo, zan zo maka a Talban Zazzau ne Abdulkarim Aminu. Sai ya ce me nake nufi da wannan Hausan? Na ce to a yanzu ni ma'aikacinka ne, a kawunka ne, za ka aike ni zan zo. In ma ka aiko a ofis ɗina in zo, in saƙo na zuwa ya ce na gaya mashi, zan ce gani. Saboda na san dokan aiki. In ko zan fito daga Rimi ne, to rawani na da rigan sarauta na sai in sa rimin tsiwa, na kafa kusa, sai in zo maka. Sai ya ce to na amince maka yau duk abin da za mu yi da kai, ina ce za ka nuna min sarauta ne. To saboda haka nan in ce zan bi kowace local government, kowanne da irin ta. Yawwa, saboda haka nan ni ban sami wani ƙa'ida ba. Duk hakkin mutum mun san komi kawai. Kuma ban taɓa biyan voucher a duplicate copy ba, photocopy ba, da original nake yi. Shi yasa idan an zo masu bincike, budgeting, to manya da ni ake da su, na yi aiki da tsofaffi ne lokacin Sarkin Zazzau Aminu har na zo. To kuma duk aikin da na yi sakatare ne. Na yi sakataren education sau biyu lokacin Magajin Malam, mai girma Magajin Malam. Na yi sakatare na local government gaba ɗaya, na karɓa wajen Umar Mijin Yawa. Sannan na zo na yi na abandoned houses, sakatare na Sabon Gari local government, na Ibo da na musu gidaje, mun yi waɗannan abubuwa. To duk ina da experience waɗannan abubuwan. To ina ma'ajin, to duk wani abu in ya taso ya shafi ma'aikata ban wasa da shi. Tunda ni ma dama can ƙaramin ma'aikaci ne, da ba wasu hakkin su. Mutum zai karɓi advance na mota, ko zai karɓi claim ko overtime ko kuɗin hutu, ba ni son komai.
Ana cika sharuɗɗa, ana bin dokoki.
Zan ba su abin su. Yauwa, ko yanzu local government ka bi ka ce ya Audu Aminu yake, za ka iya samun halina. Yauwa, to saboda haka nan mutane sun ce idan mutum bai san halin shi bai bar garin gidan shi ya je wani waje. Yauwa, to in ya dawo zai iya sani.
Allah ya baka nasara. Na ce marigayi mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya gafarta mishi. Yana cikin sarakuna da suka shahara a ƙasar Hausa. Me ya jawo masa haka?
Na farko, a koma ga tauhidi. Haka Allah ya yi shi tun farko, ƙuruciyan shi har ya taso zai sami wannan ɗaukakan bayan da za a iya canza. Sai a koma ga tauhidi. Amma abin da zahiri ya nuna wanda yake mutane za su iya jajin ko su yanke hulɗa, da ya taso ya yi karatun allo, ya yi karatun boko a primary school na Kofan Kwayan Bana, town school number 1 na Malam Lawal, Waziri Lawal. Da ya zo sai ya zo Alhuda Huda Kampawul Middle School sai ya zama ya shekara 5 tana haye lokacin nan hayin Kamacha. Sai Allah sai ya bashi head boy, shugaban yara. Da ya zama head boy yana yi a nan nuna adalcin shi ga yara da sauransu. Da ya gama, amma a lokacin da yake head boy a makaranta, Lokacin nan ba a yin aiki ran Juma'a. Ana aiki Litinin ne zuwa ranar Alhamis. To ran Juma'an nan Sarkin Zazzau yana ɗan malam makaranta, yana karatu. Duk ranar Juma'a zai zo gaida mai martaba Sarkin Zazzau Ibrahim Ɗan Kwaso. Kenan da ya zo ya ci gaba da gaishe shi, sai lokacin nan Ibrahim Ɗan Kwaso yana sarki, Wazirin Lawan, mai girma Wazirin Lawan na Anguwan Juma shine wazirin shi. Sai ya ce, waziri ya ce na ga malam, ga Aminu ya zo, ka tambaye shi ga an turo aiki za a ɗauka na malamin gona, ko yana so? Ya ce ai baya so. Ya ci gaba da gaishe shi, amma yana makarantar shi, yana head boy. Sai ran nan aka kawo aikin tsafta, sai ya gaya mashi, sai ya ce yana so. Ya ce to ka je ka nemo mutum ɗaya. A dokan Turawa kowa ana ɗaukan shi mutum biyu ne. Sai ya taka ƙasa ya je Anguwan Liman, kira Balarabe Gangara, suka zo aka ɗauke su. Sarkin Zazzau Aminu da yake yana da ilimi, sai aka sa shi a malamin tsafta wanda ya tafi hygiene school ya course. Shi wannan kuma aka ɗauke shi a duba gari. Bambanci ne wanda zai dama magani a kashe sauro da menene da kududdufi da sauransu. Sarkin Zazzau Aminu daga nan ya fara samun wannan tambayan da kai mun ɗaukaka. Yana nan, yana nan, yana nan, yana aikin duba gari. Sai Allah ya yi ma mai martaba Sarkin Zazzau Ibrahim Ɗan Kwaso rasuwa. Sai Allah sai ya ba mai martaba Sarkin Zazzau Malam Jafar ɗan Isyaku sarautar Zazzau. A lokacin nan kuma Sarkin Zazzau Aminu zai ci gaba da biyayya, yana gaida sarki. A lokacin nan sai aka dawo siyasa ta fito, aka karatu kuma lokacin Sarkin Zazzau Ibrahim ana yi da Arabi ne a jami, sai aka mai da shi Hausa. Da aka mai da shi, da na kama aiki 1970, abin da aka fara bani aiki, aka ce tsofaffin failolin nan da suke a tara in dinga ɗaurewa ina kaiwa yadi, za a ɗauka za a kai archives na Kaduna. Shine I mean record clerk aka bani. Aka gama komai da komai. Sarkin Zazzau Aminu yana nan yana duba gari. To sai Sarkin Zazzau Malam Jafaru mai martaba yana jin koke-koken jama'a, a koke-koken kuma na yabo ne ake ma Sarkin Zazzau Aminu. Yana duba mayanka. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Jafaru sai ya ce a bashi kasuwan Sabon Gari, kasuwan Zaria, kasuwan Tudun Wada, kasuwan Samaru.
Ƙara mai
An bashi, zai tafi na Zaria a ƙasa, kuma zai hau keke a lokacin da a tura shi ya je Tudun Wada, ya je Samaru, ya dawo Sabon Gari. Yana nan Sarkin Zazzau Malam Jafaru, a taƙaice dai malamin shi ne ya sa shi a gaba, ɗan shi kawai yana abin nan, yana lura da shi. Ana nan kawai sai ya ce, Malam Aminu, eh, ka ajiye, ka fitar da wannan aikin duba garin da kake yi, zan ba mai martaba Ciroma Aminu ya zama sarkin tsafta ya gaje ka. Saboda haka nan kai ka zo in baka sarkin Sabon Gari, wato dakaci. Saboda haka nan da kai da sarkin Tudun Wada duk dakatawa ne. Ce to, Sarkin Zazzau Aminu zai hau keke ya je Samaru, ya je Tudun Wada, ya zo in an yi shanu a duba masu sai da abinci da sauransu. Yana nan, yana nan, yana nan, Sabon Gari sai ta ƙasaita, Ibo, Tibi, Nufawa, Yarbawa sun fara yawa.
Daban-daban.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Jafar sai ya ce, kai Aminu zo, na yaba da aikinka da komi da komi, yanzu na baka iyan Zazzau, ka tashi a Sabon Gari. Iyan da yake sarkin Sabon Gari da kace Yoruba Street, Lagos Street, Benin Street, Club Street, Cemetery Road, Jafar Road, suna shikenan layin jirgi. A nan na ƙara maka Cikaji, unguwan Sugugi, Sabon Gari, Muciya, duk dai ya bashi bomo, ya bashi jama'a, ya bashi hanwa, duk ya bashi full iyan Zazzau hakimi. Kaga maganan nan, kaga fada ya fara abinci. Sai aka ɗauko Turaki babba, uban Umaru Dukku, Abdulrahman Dukku, sai ya bashi sarkin Sabon Gari. To da kuma shi kuma Sarkin Zazzau Aminu shine Miss Court Judge, alƙalin Miss Court. Za a zo ya zauna a sa dogon tebur. Sarkin Nufawa yana zaune, in ba nufe ya laifi baya jin Hausa, shi zai mishi tafinta. In ba Filatin ya zai fassara. To daga nan Sarkin Zazzau Aminu sai ya sauka, A Miss Court Judge sai ya ba Turaki Babba, shi ne ya zama sarkin Sabon Gari. Amma na court number one. Shi kuma sarki za ku haka customary ne da yawwa. To shi kenan yana nan yana iya a nan ya sai da shekara 20 yana iya Zazzau. Allah ya ba shi sarauta, ya gaji Sarkin Zazzau Jafaru. Dama mai martaba Sarkin Zazzau Malam Jafaru komi zai ce ina iya. Yana bin shi, ya kuma yadda shi uban shi ne, ya kuma yadda shi. Mutum yana hakimi a Zangon Kataf bai raina shi ba.
Akwai biyayya a tsakaninsu.
Biyayya. To shi yasa kawai da ya gaje shi, duk abin da mai martaba Sarkin Zazzau Malam Jafaru yake yi, Sarkin Zazzau Aminu bai canza ba.
Sai ya ɗora kawai.
Tuni ya ɗora ya cigaba da aikin shi. To lokacin nan ya sami ɗaukakan shi. To shi ne a lokacin nan Sarkin Zazzau Aminu, lokacin nan ne aka yi filin sukuwa, aka yi NTC, aka yi marketing board, aka yi AJ Seward, aka yi duk a lokacin nan. To sai Firimiya Sir Ahmadu Bello, Allah ya jiƙan shi, aka ba shi shine shugaban sukuwa na jihar Arewa. Amma headquarters su na Kaduna. Kuma sukuwa kuma yanzu za a yi Derby Cup da state ɗin na final ana yi a Sabon Gari ne. To sai Firimiya sai ya ce, kai iya, na baka kai ne mataimaki na, ni ne kuma shugaba. Ina za a yi filin sukuwan nan? Ya ce ga gona nan a bakin hanya Sokoto Road, na bayar kyauta a filin sukuwa. Shi yasa kana zuwa gun za ga an sa Mahmud Aminu Square. To NTC ma gonan shi ne ya bayar kyauta aka NTC. Ya je siyar ma kyauta ya ba gonan shi ne. Ina da wayo na san waɗannan abubuwan. To saboda haka nan daga nan ne ya sami wannan abin da kuke magana ɗaukaka da yake yi.
Ɗaukaka. Ranka ya daɗe, sakamakon ka yi aiki a gundumomi daban-daban. Za mu so mu ji ƙalubale da nasarori da aka fuskanta a wajajen da.
Ni a inda na yi aiki a gundumomi daban-daban, kana mun magana akan aikin ma'ajin ne ko akan aikin hakimci?
Aikin hakimci.
Yawwa, to aikin hakimci, alhamdulillahi. Lokacin da na yi ritaya, Alhaji Nuhu Bayero ya kira ni, na ce ina so in yi ritaya a Zaria Local Government ne. Dama tun farko a Zaria Local Government aka ɗauke ni aiki 15 ga watan Disamba 1970, ranar Litinin. To nan nake so in koma don fansho na ya zo da sauƙi saboda fansho ya yi nisa. To shi kenan mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ji ƙanshi, ya Idrisu, sai ya gaya ma Dokajin Zazzau, ka je ka gaya ma Talba kai ya wani hangen zai je aiki a wani ma'aikata ko wani kamfani ko wani abu, ya zo ƙarƙashi na ya aiki. Saboda haka ne ya rubuta takarda ya baka kawo. Kawai ana kawo takarda 1 ga watan March aka tabbatar min da hakimin gundumar Turunku. Na tafi sai da na shekara 3. Daga nan na tashi aka kai ni Tsibiri na shekara 2. Daga nan Tsibiri ya sake tada ni ya kai ni Giwa na shekara 15. To ainihin aikin da nake na ma'aji shi ya taimake ni ban yi tobali da toka ba, ɗora benaye ya rushe, sai na yi block inci 9 bugun injin. Da na zo Yau inganci.
To aka samu inganci.
To da na zo ina ma'ajin nan, ashe duk lokacin da mutanen da suke gunduman da na yi aikin nan in sukan ci kasuwa kamar na Giwa, kamar na Makarfi, magana na kai, ai kana aiki a local government inda ma Audu Aminu nake ma'aji, ai ba wani wahala. Shi ya zama hakimin Turunku yanzu. Sun yi sa'a. Sai na ɗora abin da nake yi. Kaji nan ban sami ƙalubale ba. Sam sauran hakiman da suka zauna, wanda ba zan ce kaza kaza ba, ba lokacin da aka yi ba. Su mutanen shine na tashi tun da dai aka tada ni a Tsibiri a Turunku, mutanen Turunku suka ce da sun san mai martaba zai tada ni za su ce ba su yarda ba. Shi ne na ɗauko na zo Tsibiri. Na zo Tsibiri na cigaba da abin da ake yi kuma na je Giwa. Shi kenan shekara 15. To Giwa na Giwan kuma da na zo na dakatai na 10 ne. Ana nan ana neman wani ta cire uku, aka yi musu ritaya, aka bar ni da tara. Daga nan kuma ina nan yanzu dakatai na da na yi hannun over su 22 ne. Na kai gama su 16 17, na shika 15. To ni na gaji duk wanda yake hakimi a Giwa shine senior district head. Motar shi ma za ka ga Giwa 1 ne, 1. Kuma ni albashi na kuma, amma lokacin da nake hakimi albashi na 20,000 ne, overhead cost ɗina 10,000. Amma lokacin ina ma'aji albashi na 60,000 ne, kuma overhead cost ɗina 60,000 ne, 120,000.
120.
Amma da na dawo aka bani hakimci ana biya na 20,000 overhead cost.
Ya koma 30.
To da na gaji sa'i ne, sai albashi na dawo 50,000, overhead cost 10,000. Shi ne na karɓa haka na saboda haka nan ba wani ƙalubale da na samu. Tunda ni da na je, duk lokacin da limamin Juma'a ya rasu aka rubuto min, to zan kira na'ib, mutanen da nake aiki da su a nan. Na'ibi da liman da mataimakin liman, wa kuke so? Wane muke so, saboda me? Yana da ilimi kuma mutane sun yarda da shi. In sake aikawa ga na kira mu tsofaffi da dattawa, wanda yake abin da yake kawo rashin fahimta da
Rigima.
yawa masallaci ana cika har waje, sai a ba liman jahili ko wanda bai iya ba, sai ga mutane sun fara watsewa, ana watsewa.
Ko an samu rigingimu.
Yau rigingimu. To saboda haka ni ba ni ƙarfafa, sai su kawo mun aika da su fada. In an kai fada a gwada su, limaman gidan malaman nan na Zaria duka su ne za su gwada liman da na'ibi da ƙarƙashin wazirin Zazzau shi ne shugaba, a zo kuma da hakimi.
Za su tantance.
To dakaci kuma in ya mutu zan kira, in mutum ɗaya ke so a kuma a gidansu, ba zan kashe gidan ba, ban taɓa kashe gidan wani dakaci ba. Zan ce su kawo wanda suke so a rubuce sun yarda a bashi. In tambayi mutanen gari su ce suna son shi. To shine ban samu wani ƙalubale ba.
Ƙalubale.
Duk wanda suke so su nake ba in aiki da shi. Wanda kuma bai bi doka ba zan kira shi in ba shi gargaɗi na farko yanda aka ce. Na biyun ba shi a rubuce, na uku rubuta an kai fada. Abinda hukuma ta yanke shi kenan. To shi yasa kaga sun karɓi ɗana, sun yadda in yi ritaya in ba shi. Inda ina zalunci, ban bi doka ba ko ban adalci ko ban saurare ba, gaskiya ba ma zai yiwu ba.
To ranka ya daɗe, idan muka koma fannin sarautar gargajiya, waɗanne matakai ya dace a ɗauka domin ɗaga darajar martaban sarautun gargajiya a arewacin ƙasar?
A wannan tambaya, a matsayina ni na Wamban Zazzau, ba zan iya faɗi ba in ce kaza kaza ba, amma experience ɗina da na yi bi na sarautu da aka yi daga martaban wannan abu shine duk inda za a yi shugabanci a yi adalci. Na biyu, a bi doka. Na uku, a ba mutum haƙƙin shi. Na biyar, wanda duk ya hukunci a hukunta shi. In ya laifi, in kuma hukunta shi, a tabbatar ya bi an yi wannan dokan. Sannan lokacin da aka zo za a ba da wani abu domin jama'a, to a gaya ma jama'a, jama'a su zaɓi wanda suke so a ba su, ba a ba mutum ɗaya ba. Muddin aka ɗauki waɗannan matakan za a zauna lafiya, ba kuma wani abin da zai faru. Domin duk yanda dokan hakimi a kowane gari yana nan a inda yake, sai dai hakimin ya je ya canza. In ko ya zauna ba zaman lafiya. In ko ya bi dokan zai zauna lafiya, ba wani abu. To in gwamnatin federal, tarayya ko na jiha ta bi wannan, ba wani rigima. Yawwa, za su sami, wato in mutum ya yi, ya sami sakamakon abin da ya yi.
In ya yi laifi a hukunta.
Kawai.
Ranka ya daɗe, wane shawara ko jan hankali kake da shi ga al'umman ƙasar Zazzau?
Shawarar da zan bayar gaba ɗaya, duk abin da ake yi Ubangiji ya riga ya shirya abin shi tuntuni, sai dai zai dinga tafiya ne. To idan mutum yana gurgu ya tuntuɓe bai faɗi ba, zai ci gaba da tafiyan shi ne kawai. Amma in ya faɗi sai wani ya zo ya tashe shi. A koma ga Allah. A san Allah ke yi, Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. A dinga roƙon shi. Mutum ɗaya ya sallah ya ɗaga hannu ya roƙa. A kawo zaman lafiya. Kawo zaman lafiya, a ba da abinci, A ba da abin yi a komai da komai. Sannan a masallatai Juma'a kowa a ba shi hakkin shi. Sannan duk abu in ya zo na jama'a, a ba jama'a abinsu su zaɓi abinsu, ba a ba su abin da yauwa. Saboda haka nan ina son kowane gari da irin al'adansu, to su bi al'adansu a biyayya. Na gaba ya san na gaba ne, na ƙasa ya san na ƙasa ne, na gaba ya riƙe girman shi, nan baya zai bi shi. To saboda haka nan sai a koma ga Allah, kowanne a yi adalci, a bi doka, kuma a ba mutane aikin yi, sannan a ba da abubuwan da za a yi noma, za a yi waɗannan abubuwan. To in aka bi wannan dokan, to aka riƙe, lallai za a zauna, za a ci gaba. Yawwa.
Ranka ya daɗe, muna godiya da wannan dama da aka ba mu.
To madalla.
Sannan muna addu'a Allah ya ƙara lafiya. Daɗe ga matsayinka na ga shekaru, za mu so a yi addu'a ko me za a ce game da al'amuran da ya shafi masarautar gaba.
To addu'a shine na farko, zan yi addu'a ga Ubangiji Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a gunduman Zazzau da kuma jihar Kaduna da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma wannan abubuwan da ake duka, Allah Ubangiji ya sa shugabanni su yi adalci. Na baya kuma mu da muke bi, Allah Ubangiji ya sa mana haƙuri da dangana mu bi. Sannan kuma abubuwan da ya kamata a yi ma talakawa, Allah ya ba da ikon ba su, su kuma aka ba su, su kuma su bi hakkin da aka yi. Mu kuma abin da muka yi muka gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa 'ya'yanmu da jikokinmu da su ma su yi lafiya su gama lafiya. Allah Ubangiji ya taimaki masarautar Zazzau, ya taimaki jihar Kaduna, ya taimaki gwamnati Kaduna, ya kuma taimaki sauran jama'a gaba ɗaya. Amma a haɗa kai, a zumunci, a taimaki 'yan uwa, lallai za a ci gaba. Allah ya albarkaci ko kuma da kuke wannan aikin, Allah Ubangiji ya kawo muku ci gaba a aikin nan, kuma ya kawar da kuskure ga rubutun da kuke yi da maganar da kuke yi bisa aikinku.
Amin. Amin ya Allah.
Yawwa.
Mun gode da wannan dama da aka ba mu. Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya ji ƙan masu gidan gabaki ɗaya. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin. Madalla.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji menene matsayin sarautar Wambai a masarautar Zazzau da aka naɗa.
A wannan tambaya tana da kyau, tunda ni ne yanzu Wamban Zazzau. To sarautan Wamban Zazzau sarauta ne na 'ya'yan sarki a ƙasan Zazzau, wanda tun farko ake ma wanda sarki ya haifa ko kuma wanda ya jika ko ya shafi sarauta masarauta. Na farko wanda aka fara mashi sarautan Wambai a 'ya'yan sarki shine sarki mai martaba Sarkin Zazzau Muhammadu Sani da sarautan Wambai sarki. Mai martaba Sarkin Zazzau Sambo da sarautan Wambai sarki. Mai martaba Sarkin Zazzau Abubakar da sarautan Wambai sarki. Mai martaba Sarkin Zazzau Abdulkadir da sarautan Wambai sarki. Mai martaba Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi da sarautan Wambai sarki. Saboda haka da ko kuma 'ya'yan sarki wanda suka ƙasaita suka gawurta da sarautan Wambai, Allah bai ba su sarauta ba. Sannan shine kaman a sarautan Wambai, Wambai Usman, kaman sarautan Wambai Sa'adu a Kwarbai, shi ma ɗan sarki ne bai yi sarauta ba. Sai sarautan Wambai na Audu Aliyu wanda na gada, shi ma Allah. Sai wan shi Malam Haji, babban ɗan Sarkin Zazzau Alu, shi ma da an mashi sarautan Wambai. Sai kuma sarauta na ɗan jikan ɗan Sarkin Zazzau, ɗan Madaki Audu, jikan Sarkin Zazzau Latu, shine Wambai Sani Mai Gamo wanda ya yi a Giwa, shi ma da shi aka mishi. Sai kuma ni yanzu aka bani Wamban Zazzau. Yawwa, yawwa.
Allah ya riƙa maka su kuma Allah ya musu gafara.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Sai wani addu'a za ka yi?
Sannan addu'an da zan yi kuma shine a farko waɗanda suka sassara wannan sarakunan da suka yi a ƙasan Zazzau, tun daga Sarkin Zazzau mai martaba Sarkin Zazzau Malam Musa har ya zuwa mai martaba Sarkin Zazzau a Shehu Idrisu Albi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Sarakuna. Amin.
Allah suna aljanna firdausi. Allah kuma albarkaci zuri'ansu gabaki ɗaya. Sai kuma mai martaba Sarkin Zazzau Ahmadu, wanda Allah ya bashi sarautar Zazzau, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya mashi shugabanci, Allah kuma ya sa ya adalci, Allah kuma ya sa ya gama lafiya, ya riƙe mutane da adalci, Allah ya sa mutane kuma su bashi adalci. Mun gode ƙwarai. Yawwa.